Suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci, Suhaib ko Suhail, kashi na 29. Wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Haka ne Alhaji Suhaib kuwa son zuciya ne tsantsa ya kai shi ga zaluntar Aisha, shi yasa ake so a koda yaushe mutum ya fi ƙarfin zuciyan shi, don wataran zai iya kai mutum ga dana sani. Sannan kuma kar ka ƙyamaci wata halittar Allah, tunda shi da ya yi kayan shi bai ƙyamace su ba. Kuskuren da ka yi kenan Suhaib, wanda zai iya jawo maka rasa Aisha a rayuwarka. Ciro hannu Granny ta yi a kuncinta ta ce, Suhaib, na yi nawa ƙoƙarin na gama, domin ba zan iya tilasta ma Aisha ta aure ka ba. Yin hakan kuma kamar na zalunce ta ne, ita take da damar da za ta zaɓa ma kanta zaɓin zuciyarta tsakanin ku biyun nan. Ina farin ciki da zaɓin da za ta yi. Ido ne ya koma kan Aisha, kowa na san ji daga gare ta. Ta cije leɓa ta yi cike da takaici kamar ba za ta ce komai ba, sai da ta danne ranta kafin ta ce, Dad, ni dai komai a wajena komai ya tafi. Zaɓina na da shi ne a raina, ba na canjawa saboda na yarda da ƙaddara. Murmushin farin ciki ne ya bayyana a fuskokinsu su duka banda Suhaib da hankalin shi ya idan ya yi dubu sai da ya tashi, ji yake kamar ya mutu don ya huta da azabar bakin cikin kalamanta masu ƙona mashi zuciya. Haka dai suka watse a taron, Suhail kamar ya goye abokinsa a baya saboda tsabar murnar zuciya, Suhaib kuwa kamar an haɗa gobara. Ɓangaren Ti kuwa babu bata samu damar haɗa yayan nata da ƙawayen nata ba, kasancewar ranar fashin makaranta ne. Monday na yi da safe bayan ta gama shiryawa ta fito dining, ta tarar da family ɗinta suna breakfast. Ta ja kujera ta zauna tana fuskantar yayan nata tare da gaishe da iyayen nata. Tana gama ta turɓune fuska tana kallon yayanta da ke ta aikin da na danne a wayar shi. Ganin bai san ma tana yi ba, cikin shagwaba ta turo baki ta ce, "Bros." Ɗago kan shi ya yi ta ya ce, "Har kin fito ne ƙanwata?" Da turo baki ta yi ta ce, "Oh, baka ma san na fito ba ko? Ya haƙuri ƙanwata, wani abu ne nake gani ya ɗauke min hankali a waya." Wato abin ya fi ni muhimmanci kenan ko, ta faɗa. Haba ƙanwata, ya kike so na yi ne? Ba dai na ce ki yi haƙuri ba. Ai babu abin da zan yi a waya da zai fi min ƙanwata muhimmanci. Ki ci abinci mu tafi tun kafin ki yi latti seniors ɗinki su zane ki. Ya ƙare maganar yana turo mata abincin gabanta, shagwaɓa ta kuma sakar mishi. Tana buga dining table da hannu biyu ta ce, "Ni dai ban ci, sai dai ka bani, saboda jiya na yanke da wuƙa a kicin da mom take koya min girki. Idan wannan ne mai sauƙi ne, amma fa sai kin saki ranki, idan ba haka ba kuma na ƙi baki." Sakin ranta ta yi yana ciyar da ita abinci, suna tsokanar juna suna dariya, suka mance da iyayen nasu sai da suka gama kana suka ankara da su. Shi ɗin ma don sun ga suna musu dariya ne ya sa kunyace suka bar wajen, suka fice daga gidan, suka shige mota sai makaranta. Tun a mota Ti take mishi tuni akan maganar su na haɗuwa da Siba da Aisha har suka iso makaranta. Ɓangaren Aisha kuwa tare suka fito da Suhail cikin shirinta na tafiya makaranta, suna hirar su cikin nishaɗi suna nufar parking space. A cikin shirar tasu ne na ga Aisha tana sakar ma Suhail shagwaba, wai sai lallai ya koya mata tuƙi, shi kuwa cewa Baby, ai lokaci ya ƙure, makaranta zaki, yanzu zaki latti. Eh dai na ji, kawai ka koya min, ina son na koyi tuƙi da kaina. Ta ƙare maganar tare da yunƙurin karɓo mukullin motar hannun shi. Fatar jikinsu ne gogayya da na juna suka jiyar a jikinsu, tuni suka fara aika ma juna saƙonnin kallo mai cike da tarin ma'ana har na tsawon mintuna. Aisha ce ta fara ankara da abin da suke yi, da sauri ta ɗauke idonta daga kan shi ta maida gefe, karaf idanuwanta ya sauka a kan Suhaib da ke kallon su ta takar falo, ko a jikinta ta ɗan ƙara mishi don ta ƙara mishi haushi, ta huro ma Suhail iska a ido. Limshe idanuwan shi yayi a kasalance yana kallon ta. Wannan kallon fa, ta faɗa tana tsira mishi na mujiya. Murmushi ya yi, sarƙe hannayen shi tare da jingina a bayan shi a jikin mota ya ce, "Ke kika zauta ni baby, a duk lokacin da nake tare da ke ina losing control, ban san me yasa ba." Uhum kawai ta faɗa tare da waino idanuwanta ta ce, "Kar ka cika min kunne da daɗaɗan kalamanka, ka haddasa na rasa sukuni, ya zamto ko darasi ake a aji na kasa fahimta, na yi ta tunaninka masoyina, ashe dama ba kya tunanina, ko hata ƙwaƙwaran numfashi zan yi sai na tunano ki ni fa. Rashin ki tamkar ban kwana da farin ciki a rayuwata." Huro mishi iska ta kuma yi tare da waina idan ta ce, "Sahibul kalbi." Ya ce, "Oh yes, heartbeat." Fakon shi ta yi ta zaro makullin motar a hannun shi ta ruga a guje, yana binta a baya har suka shige cikin wata mota ash kala. Sahib na ganin haka ya dafe kan shi da sauri ya ce, "Wayo Aisha, me isa? Me isa kika tsane ni? Baby, kar ki juya min baya, don Allah ni na cancance ki. Wallahi sanda nake miki da kuma kishinki ya ja na miki abubuwan da suka faru a baya, zuciyata ba za ta jure rashin ki ba." Haka dai yake ta faɗa yayin da hawaye suka fara kwaranya a fuskar shi. Bangaren su Aisha kuwa jan motar su suke yi hannayensu haɗe da juna akan sitiyarin motar. Tana zaune a driving seat, yana zaune a ɗaya ɓangaren har suka iso makarantar. Da yake ba da wuri ta fito daga gida ba, bata wani ɓata lokaci a wajen Suhail ba, ta shigewarta tana barin wajen ya tada motar shi sai gida. Tafiya take tana sauri ta shige aji sosai, yau maths teacher ne da darasi. Tana cikin tafiya ne bata sani ba ta bangaje wani matashi. Bawan Allah ya juyo kenan yana waya, ita kuma ganin sauri bata gan shi ba suka haɗe da juna. Jakanta ya faɗi ƙasa. Da yake garin sauri ta fito daga gida ta maida takardar da ta yi assignment ɗin da mai English. Bata tsaya ba ta maida zip kawai a jakar ta rufe da kyau, ta ba takardun da take ciki suka watse a ƙasa. Subhanallah ta furta da ɗan ƙarfi lokaci guda ta bi mutumin da kallo ba tare da ya dube ta ba, ya tsuguna yana kwashe littattafan da suka zube ɗaya bayan ɗaya tare da ci gaba da wayan da yake yi. Yana gama ya miƙa mata, asale ta karɓa ta shige tana jero uban tsaki. Abin da ya ɗauki hankalin shi kenan ya yi saurin katsewar yana bin bayan ta da kallo yana mamakin halinta. Ai ko ba komai ita ta buge shi, bai damu da hakan ba, ya tsuguna ya tattaro mata takardunta. A take faduwar gaba ta kama shi lokaci guda, ya hau tunanin inda ya taɓa ganin mai siffa irinta, yayi ya tuna ya kasa, ya ja guntun tsaki. Sai ga Ti da Hip sun zo wajen shi. "Oh sorry yayana, na yi ta neman Aish ban ganta ba, kila sai zuwa gobe za ta shigo. Ga ƙawata Hip, ku gaisa." Tare da maganar ta nuno mishi Hibba ta hannu. "Shi ne kika shanya ni ko? Da na kira ki a waya ki ce min kar na tafi, tuni na bar harabar makarantar ku, dan dai ba san ganin ki, ban san ganin ki cikin fushi shine yasa na tsaya. Afuwan yayan mu, kar ka yi fushi da mu please," cewar Hibba kenan ta faɗa tana maraice fuska.
Kin ci sa'a ƙanwata ta bani haƙuri da na da hukunci. Sai da suka gaisa da Ti sannan ya yi musu sallama ya tada motar shi suna ɗaga mai hannu ya ɓace musu da gani. Tina ganin ya ɓace musu da gani ta ja dogon ajiyar zuciya har sai da Hib ta juyo ta kalle ta ta ce, "Menene?" "Ba komai Hib, wallahi tun da na fara ɗora idona a kan yaya Abdallah zuciyata ta kamu da tsananin ƙaunar shi, ban san hanyar da zan bi na nuna mai irin ƙaunar da nake mishi ba. Kin san mace an san ta da alkunya, shi yasa kika ga bana iya tunkarar shi da maganar. Na fuskance ki na ga wani kuma abin da yake ji, da haka ki cire duk wata kunya ki aje a gefe, kar garin kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa." "No, ba zan iya ba, ba zan iya yin hakan ba Hib. Na zan jira har sai ranar da yaya Abdallah ya ce yana so na," Ti ta faɗa cike da raunin zuciya. Ringing ɗin bell suka ji na canjin period, da sauri suka nufi class ɗinsu. Suna isuwa suka tarar da maths teacher ya gama class nashi ya fice. Nufar seat ɗin da Ash take zaune suka yi, Ti ta zauna a saman desk yayin da Hib ta zauna a gefen Aisha. Aisha tana ganin su ta ce, "Kun kyauta da yau ba ku yi attending class ba, gashi maths teacher ya ba da assignment kuma ba zan koya muku ba," ta faɗa tana aika musu hararar wasa. Hibba ce ta ce, "Allah Aisha, ba haka ba ne, yayan Ti ne fa ya zo, shi ne muka tsaya gaisawa." "Kai gaskiya Ti, yayan nan naki gaskiya yana da mutunci, ya iya zama da mutane, shi ne ba za ku gayyace ni ba mu gaida shi ba ko?" Ta cuno baki ta ce, "Okay, na gane, so kuke ku nuna min bambanci." Ce fuska Ti ta yi ta ce, "Duk me ya kawo wannan maganar Aisha, bayan babu irin neman da ba mu yi miki a makarantar nan ba? Wallahi Aisha, da ran yaya Abdallah ya ɓaci a garin neman ki da muke yi, dan sai cewa yake wai mun ɓata mishi lokaci. Ok, to shikenan, next time idan ya zo ba ku mun magana ba sai mun ɓata da ku. Mai da wukar azahar ba sai mun ɓata ba ma gaba." Suna a kullum suna ma junansu yafiya da uzuri gaba ɗaya, sannan suna yaƙi da duk wani abu da suka san zai iya haddasa musu fitina a tsakaninsu. Tafawa suka yi tare da lakatar hancin junansu suka fice cambarsu, saboda tican da suke da period ɗin shi ya shaidawa monitor cewa ta sanar cewa ba zai samu damar zuwa ba sakamakon wata tafiya da zai yi. Haka suka fice daga ajin suna tafiya, kowa na bin su da kallon burgewa saboda haɗaɗɗu ne, shi yasa duk matan makarantar suke kishi a kansu. Suna isowa suka nemi sai suka zauna a nan. Ti ta shiga ba su labarin yayan nata da abin ya ishi Aisha ne ta ja tsaki ta ce, "Wani kam Ti ba kya gajiya da taɗin yayan nan naki ne? Duk kin bi kin cika ma mutane kunne da maganar shi, alama irin yayin nan ne masu taurin kanan, komai nasu a murɗe." A rarraba sati ta saka mata ta ce, "Tab, ba dai yaya na ba kam, duk hassada ƙaryar mutum ya zauna da shi ya kushe shi sosai ma kuwa. Ti, wallahi ɗan hirar da muka yi da shi na fahimci mutum ne mai daɗin sha'ani, uwa uba sauƙin kai, mutum ne mai sauƙin kai ba kamar bros ɗina ba, ko maganar kama ba zai yi ba, balle kuma ya saurari ta wani. Idan ka samu kyakkyawar amsa to kuwa harara ce kawai ita ce kyakkyawar amsa a gun shi. Kin gani ba, kin ji Hibba ta faɗa miki, na gode ma daga baki na kika ji, balle ki ce ina yaban yayana ne yasa na faɗa kenan." Aisha ta taɓa baki ta ce, "Kanku ake ji, ni dai kun ga tafiyata, na da abubuwan da zan yi, idan za ku biyo ni na koya muku yadda ake solving ɗin mathematics ɗin can. Ku biyo ni, idan ba za ku biyo ni ba kuma shi kenan." Tana ƙoƙarin barin wajen suka bi bayanta da sauri. A tare suka yi solving ɗin lissafin, suna gamawa Aisha ta fito da wayanta ta kashe ido ɗaya tana musu nuni da shi ta ce, "Surprise." Hibba ce ta fara karɓa tana jujjuya wayan a hannunta ta ce, "Wow baby, kin faso gari, wayan nan tsadaddiya ka."
Wa ya sayo miki wannan uban waya haka? Ba dai wai kika samu kika ba dai wani kika samu kika wanko ba ya siyo miki waya haka? Ti ta faɗa tare da jefa mata tambaya. Harara Aisha ta ɓalla mata ta ce, Allah ya kiyaye, kamar ni na tsaya wani ɗa namiji ya siya min waya da ajina da komai bayan ina da iyayena. Zaki ta ja ta ce, ke kin cika ɗaukan zafi da yawa, wasa fa nake miki. Aisha, ai duk abin da aka gani mai tsada a wajenki na san cewa aikin Dad ne. Suna cikin zancen ne timekeeper ya kaɗa ƙararrawar aji, da sauri suka ruga class domin submitting ɗin English assignment ɗinsu. Ɓangaren ya Abdallah ko yana isowa gida, ɗakin shi tare da ya nufa, ya buɗe firij ya ɗauko goran ruwa na faru ya balle murfin ya kafa baki, sai da ya shanye ruwan tas kafin ya ɗago ya wurgi da robar ruwan tare da dafe kan shi yana tunanin yarinyar da ta bangaje shi a makarantar City. Rintsa ido ya yi da ƙarfi, lokaci guda zuciyar shi ta fara tunano siffar yarinyar. Ya yi juyin duniya ya tunano inda ya taɓa ganinta, amma ina ya kasa. Hakan ya zauna babu walwala a fuskar shi, ya dafe kan shi a sakamakon sara mishi da kan yake yi. Yana cikin tunanin ne mom ɗin ta shigo ɗakin ta tarar da shi a haka. Magana ta mishi ta ji shiru. Amsa masa ba sai da ta taɓa kafaɗar shi ta ce, lafiya dai ko? Ya ce, mom, ba komai, zuciyata ce take zafi. Ayya, bari a kira doctor ya duba ka. Tana gama faɗa ta bar ɗakin ta koma nata ta ɗauko wayanta tana duba lambar doctor. Tana gani ta yi dialing lambar ta shaida mishi halin da ake ciki. Tana gamawa ta koma ɗakin Yaya Abdallah ta zauna gefen shi tana jero mishi sannu bila adadin. Jim kaɗan sai ga doctor ya shigo ya mishi gwaje-gwaje tare da rubuto mishi maganin da zai yi amfani da shi, suka fice da mom. Bayan fitar su ne mom ta ce, ni kam doctor, me yake damun yaron nan ne? Baka faɗa ban ba. Ka bar ni cikin tunanin halin da yake ciki. Gyara tsayuwa doctor ɗin ya ce, gaskiya madam, akwai abin da yake son faruwa da shi, abu mai muni. Ɗanki ya kamu da ciwon zuciya. Cikin tashin hankali ta ce, me? Ciwon zuciya? Ta faɗa da ƙarfi. Garin yaya kan ta faru da shi? Nawa nawa Abdallah yake da har zai kamu da ciwon zuciya? Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.